Shawarar karɓar gudunmawar kuɗi daga hannun 'yan jamhuriyar Nijar da gwamnatin ƙasar ta yi don taimakawa wajen magance matsalar tsaro ya haifar da cece-kuce. Yayin wata ziyarar aiki da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya kai jihar Tillaberi mai fama da matsalar tsaro, ya ce da kowane ɗan ƙasa zai bayar da gudunmawar sefa 20, tabbas za a tara manyan kuɗaɗe da nauyinsu zai taka rawar gani wajen inganta fannin tsaro, abin da wasu daga cikin 'yan ƙasar suka karɓa da hannu biyu.
Ya kamata a ce duk iya ƙoƙarin da mutum zai yi, abin da yake ƙarfi, a ce ya agaza wannan kiran da shugaban ƙasa mai girma General Abdurrahman Tchiani ya yi. Mu muna son ɗiyanmu su tafi su yi makaranta. Muna son jami'an tsaronmu su tsare mana ƙasa. Abubuwa da yawa muke so. Kenan wannan agajin ta hanyar shi ba wai abin da ka ba da ba dole dole ya isa, a'a, ka dai nuna eh mun tabbata da hukumomin nan Abdurrahman Tchiani alƙawali ya ɗauka. In ka ba da kuɗinka, ka tabbata da za a riƙe su da amana, a yi abin da ya dace. Shi yasa muka ba da gudunmuwa, kuma in Allah yarda za mu ci gaba da ba da insha Allah.
A ranar 15 ga watan Oktoban da muke ciki na shekarar 2025, Ministar Ilimi ta Jamhuriyar Nijar Dr. Elizabeth Sharif ta buƙaci malaman makarantu su shaida wa ɗalibai buƙatar wannan gudunmuwa domin a gudu tare a kuma tsira tare. To amma fa wasu na ganin beken hakan.
A gaskiya wannan roƙo, ko in ce maula, da gwamnatin Tchiani ta yi na a ba da dala 20-20 duk wata, wannan alama ce a zahiri wanda ta gwada gaskiya gwamnatin nan ba za ta kai mu ga gaci ba. Bayan ɗauke mana kuɗi da suke a cikin salula wanda ba tare da yardan mu ba, kuma yanzu sun nemi wata 20-20, wannan ya nuna a zahiri gwamnatin nan kawai ba za su iya ba. Kenan shawarar da za mu ba da tun wuri kawai su samo 'yan siyasa su shirya zaɓe su ba su kawai su kauce su koma barikin soja inda suka saba. Ya za a yi a ce ɗan ƙasar da yake neman abin da zai ce sha samun shi ya ragu, kuma ka zo ka rinka ce hallo shi zai tallafa ma? To arzikin namu na ƙasa ina ne za a kai shi? Kenan su kuma shugabanni da kuma manya-manyan jami'an gwamnati, abubuwan da suke ɗauka na wata, me zai hana su sarayar da haƙƙinsu na albashinsu akan tahiyar da ƙasa?
A mahangar masu sharhi irin su Malam Alkasim Abdurrahman kuwa, babu aibi idan kowane ɗan ƙasa ya yunƙura wajen taimakon lamarin tsaro a ƙasar, domin haka na iya zama sanadiyar wani gagarumin ci gaba a fannin.
Yanzu ana maganin ita ƙasa ta ɗauki al'amarin 100% a hannunta. Kuma banda haka ma sai aka gayyaci ta al'umma saboda ta ƙara tabbatar da alaƙa ta kai tsaye tsakaninta da jami'an tsaronta. Aka ce gudunmuwar da take iya badawa kar ta ga ƙaramcinta, saboda fa'ida abun yana da yawa. Fa'idai na daidai in aka tara suna iya da yawa kuɗin. Na biyu kuma zai ƙara zaburar da jami'an tsaro cewa 'yan Nijar kowane ɓangare kowa yana sa hannu shi cikin aljihu gwargwadon abin da yake iya na ganin cewa ya sa hannu cikin tahiyar da tsaron shi. Abin da za ka lissahi, su sojojin ko jami'an tsaro ai mutane ne kamar ni, kamar kai, kamar kowa. Su ai ba dala 20 suke ba da, su rayuwarsu suke badawa saboda ƙasai. Abin da ya komi tsada shine rayuwa, shi suke ba da. Kuma wani lokaci ne ake ci wanda yana buƙatar wannan zaburarwar kuma yana buƙatar wannan gudunmuwa. Kuma wasu abubuwa ne wani lokaci wanda za a wuce su.
Tun bayan karɓe iko da mulkin Nijar da gwamnatin soji ta yi, hukumomi sun samar da wata gidauniya ta musamman wacce ke samun kuɗaɗen tallafi daga kamfanoni masu zaman kansu da ma ɗaiɗaikun 'yan ƙasa masu niyya, duk dai a yunƙurin ganin an ciyar da ƙasar gaba ta fuskoki da dama. DW Hausa, Yakuba Umar Maigizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.